Wannan yaron ya ce yana neman shawara ta. Ya ce zuciya ta ɗebe shi. Wata matar aure ta yaudare shi, ya kuma je ya yi zina da ita. Ya ce kuma wallahi, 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 wallahi bai taɓa yin zina ba, sai a wannan lokaci da wannan mata ta yaudare shi. Ya ce abin da yake damunsa yanzu ji yake kamar ya fita ya bar musulunci. Duk yadda aka yi yaron nan mutumin kirki ne, tarko ya fada. Ya ce ji yake kamar ya bar musulunci. Malam, yaya zan yi na tuba? Yaya zan yi Allah ya yafe min? Ya ce bai gushe ba yana ta yin nadama mara yankewa. Kuma abin da ya dame shi matar wani ne. In ya tuno, in ya ma tuban sai tuno ai matar wani ne. Kun ga takardar nan yanzu Malam Kirma ya bani ita, don kusan halin da al'ummar ku take ciki. Kaga cewa yayi ta yaudare shi. Abu na biyu, matar aure ce. Abu na uku, bai taɓa yin zina ba. Abu na huɗu, bai taɓa yin aure ba. Abu na biyar, yana cikin nadama mara yankewa, ya rasa inda zai sa kansa. Abun lura a nan gurin shine, kafin na bashi amsa, ko in ce da farko, kai ɗin Allah ya ƙara maka imani. Kuma wannan nadamar da kai ɗin, wannan shi yake nuna kana da imani. Insha Allah, Allah zai yafe maka. Insha Allah. Ka je kai ta tuba. Ban san iya adadin tuban da zan ce kai ba gaskiya, amma dai zan ce ma kai ta sallar nafila, kai ta azumin nafila, kai ta qiyamul laili da aka yi bayani, sai ka ji a jikinka cewa kai kai wata ibada da Allah zai yafe ma. Ni ban san iya adadin ta ba gaskiya, tunda ni ban taɓa karanta wani nasi da ya ce ga iya addu'ar da za ka yi don ka yi zina da matar wani, ka yi zina da matar wani. Saboda zinan da bambanci, wannan zina wancan, wannan kuma kaga matar wani ne. To ban karanta nassin da ya ce ga iya istighfarin da za ka yi an yafe ma ba, amma kuma Allah zai yafe ma. Ina maka albishir, Allah zai yafe ma. So daga yau ka je ka ta sallah, ka ta karatun Qur'ani, shine zai baka kwanciyar hankali. Kuma ina ma albishir, baka ridda ba, baka bar musulunci ba, dan zina bata fitar da kai daga musulunci ba. Kuma abin da kai wannan din shine abin da ake so mutum musulmi idan yayi laifi yayi kuka, ya zubar da hawaye cewa abin da ya bai kamata ba, ya shiga damuwa. Wan nadamu ala ma fata, kai nadama akan abin da ya gabata, kuma kai alƙawarin ba za ka kuma irin wannan laifin ba. Wa insha Allah, Allah zai yafe ma. Ka yawaita sadaka, ka yawaita aikin alheri, ka matsi Ubangiji, ka matsa kusa da shi ta hanyar yi masa bauta da yawan karatun Alkur'ani, zai taimaka wajen baka kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya. Abu na biyu shine, ya ce matar aure ta yaudare shi. Wannan yana nuna ashe ana iya samun matar aure ne ta nemi wani ta nemi wani namiji. Ashe suna yi, ashe ba sharri ba ne, ashe ba kage ba ne. To in wannan ya bayyana, to me ya kamata mu yi? Sai mutum ya sa ido a gidan shi. Na sha fada ina maimaitawa, da yusi wanda bayi da kishi shine yake barin matarsa tana ko ina tana zuwa. Baka da tsari a rayuwarka a gidanka, matarka tafi karfinka, tana yawo ko ina. Ba sa son zama in suka samu gindin zama mata yawo ne da su, yawo yawo. Da ta yi sati ɗaya sati biyu kamar allura ake mata, dole sai ta fita. Musamman Allah ya sa tana da mota a hannunta, kuma ta iya, kuma ta samu freedom, za ta yi ta zuba mai ko baka bata kuɗin mai ba. Kullum kana outing tana outing, kuna waje gaba ɗaya. So wallahi malam, in an buɗe maka wannan shafin yana nan barkace, ba shi da daɗin ji. Yaudara da ha'inci da cin amana da matan aure suke wa mazajensu. Na'am, ina iya faruwa, wata mijinta baya zama, matafiyi ne. Wata kuma yana gidan ba shi da lafiya ne, ba da cikakkiyar lafiya, so ba ta iya samun wadatuwa da gamsuwa da shi. Wata kuma an yi auren ba ta son sa ne, kyamarsa take yi, kawai dai tana biyayya ne. Wata kuma tsabar shaidanci ne da rashin mutunci, tana da mijin tana da wasu a waje.
Wata kuma ƙawaye ne suka yaudare ta. A garin nan wani bawan Allah wata rana ina karatu yake gaya mun, yake cewa malam, ni ɗin nan da ni aka yi ba da wani ba. Ya ce akwai kawalan mata a garin nan, kawalai ku faɗa da babban baƙi da wasali, sanannun mata ne da gidajensu da komai, sun kama gida. Kuma saboda yaudara har za ka gansu da 'yan 'ya'yansu, amma kawalan mata ne, ko mazajen sun sani ko ba su sani ba. Duk wata irin mace da kake nema, in Allah ya sa da mata ne suke zuwa su kai musu hotunansu da lambobin wayansu. Yanzu akwai WhatsApp, akwai kaza, so za a ce duk wanda ya zo yana nema kaza, ki ba da lamba ta ga hotona. Kuma wallahi tallahi ya ce matan aure in ka zo ma za ta ce maka mai aure kake so ko mara aure. Wannan na san mutumin nan wani dalili ne yasa wata ran na yi wani karatu ya ji hankalinsa ya tashi, ji yayi ya zo ya same ni ya ce to bari in baka labarin da baka san shi ba, dan na ji kana ta wani bayani, dan da ka san wannan bayanin da ka kara da shi. Ya ce ni ɗin nan abokina ne, ni abokina ne ni.